Ku zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labaran ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ashe Kai Ne Mijina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa Maman Nihal ta yi dariya ta ce, ke fa har yanzu yarinya ce, wataƙila ma saɓani ne ya haɗa su, amma mace har da ciki ki ce ba su taɓa ganin juna ba. Nihal ta yi ƙoƙarin fahimtar da Umma tare da mata bayani har sai da Umma ta gamsu da dalilin da ta kawo mata, don kuwa ta ƙara da cewa har ya faɗa cewa ya sake ta kuma ta ji daga bakinsa. Amma kuma Nihal ta ƙara da cewa ni fa ina ga Umma har da aljanu abin nasa, amma a bari Abba ya dawo sai mu ji daga bakin nasa. Ran Naziya ya yi fari sol, ko banza ta gaya mata magana in ta san ranta zai sosu sosai. Ta so ta ƙi fita ta haɗa ta da karen gidansu, amma sai ta tafi. Tana shiga ɗaki cike da farin ciki ta sha maganinta ta shirya tana jiran yayan nata. Ba da jimawa ba ya zo suka je gidan. Mai gadi ya buɗe musu suka tattara duk wani abu da suka san nasu ne suka ƙara gaba. Bayan isha'i sai ga Nura ya zo gidan neman Nihal, ya ga gida wayan, ba Nihal ba kuma kayan Naziya. Abin ya bashi mamaki, wato ya tura Nihal ta gyara sai ta masa ɓarna ko ai kuwa zai ci ubanta. Ni kuwa na ce ka ji wawa. Ya je gurin mai gadi a firgice yana tambayan shi. Haka mai gadi ya masa bayani da zuwan Nihal har zuwa su Naziya, yana ƙarawa da cewa sun zo sun tattara komai wanda suka san nasu ne. Kafin ya ƙarasa magana Nura ya wanke shi da mari kuma ya ce ya sallame shi. Ko ya tsaya ya saurari sauran bayanin shi ma bai tsaya ba. Dama a fusace yake, gashi ya ƙara shiga wani damuwa. Haka ya wuce cikin gidan a fusace, dama kuwa an iya kuka, ya zauna tsakiyar falo ya fara kuka ba mai rarrashinsa. Cikin kuka ya jiyo magana sama-sama, ko da ya duba sai ya ga Abban Nihal ne tsaye ya zo gabansa ya tsaya yana mai kallon banza. Ganin gidan yayi ba kayan Naziya ya tabbatar masa da cewa lallai ya sake ta. Bai tausaya wa da halin da ya shiga ciki ba, ya hau shi da masifa. Ƙarshe ma ya ce ya ɗauka ya zama mutum ashe da sauransa, sabida haka ya tattara kayansa ya bar gidan. Dama albarkar Naziya aka bashi wannan gidan. Kukan Nura ya tsananta, ba a barshi da baƙin cikin rabuwa da matarsa ba, suna ƙara mai wani baƙin cikin. Yayan Nura yayi waya ya faɗa wa mamansu da kuma babansu abinda yaron su yayi. Ita dai kam maman Nura ta ji abin a ƙasa don maganar ya mata zafi, ta shiga cikin tsananin rashin jin daɗi. Nura kuwa cewa tayi bai mata halacci ba, tunda ko da ace baya son ta ma ya kamata don halaccin da aka masa ya zauna da ita. Mai gari baban Nura ya ce a kira Inna, amma sai kuma yayi wani tunani ya ce wannan abun ya wuce na waya, sai dai a tafi su je har gidan. Tun da asuba iyayen Nura suka baro ƙauye suka taho birnin Sokoto. Bayan sun ɗan huta suka kwashi jiki suka je gidan Naziya. Ba wai biko ba, sun je bada haƙuri. Ko da Inna bata san da zuwansu ba, amma ta musu tarba cikin mutunci da kuma sakin fuska kamar ba abin da ya faru.
Amma Maman Nura ta kasa haɗa ido da ita. Inna kam sai neman ayi hira bayan rabo take, amma duk sun kasa, kunyar abunda ɗansu yayi ya ishe su. Can dai Maman Nura ta fashe da kuka ta rungume Inna tana bata haƙuri. Nura bai kyauta ba, bai yi halacci ba, ya ci amanar Naziya. Haka dai tayi ta sumbatu, Inna na faɗin ba komai, da haka ita ma har ta fashe da kukan. Nan dama abin ya daɗe yana cin Inna. Mai gari ya cigaba da ba su haƙuri cikin kunya. Don Allah kuyi haƙuri, yaron nan dai ba su da hankali kwata-kwata, ba su san halacci ba. Da Nura ya san halacci, da Nura ko da baya son Naziya, don darajar da kuma halaccin da kuka yi masa, ya ci ace ya zauna da yarinyar nan. Mai gari dai yayi ta maganganu na ban haƙuri, daga ƙarshe ya tambaya lafiyar Naziya da kuma cikinta. Inna ta musu bayanin da Naziya tayi na cewa ba su taɓa haɗa shimfiɗa ba. Mamaki ya kama kowa ganin yadda ake faɗar tana da ciki. Duk dangi sun samu labari, amma yanzu ace ba ciki, gaskiya abun da abun ban mamaki. Basu isa su ƙaryata ba. A nan ne mai gari ya cigaba da cewa yanzu dai ayi haƙuri a maida auren. Inna bata ce komai ba, ta ba da baki tace Allah ya sa hakan ne yafi alkhairi. A nan dai ana yi sai ga Yaya Hafiz ya shigo shi da Zainab Khalifa. Su Zainab ana ta iya yi an samu saurayi ɗan gayu. Suna zuwa suka ga baƙi a gidan. Sama-sama suka gaisa, Zainab ta wuce gun Naziya. Yaya ya zauna aka cigaba da taɗi da shi. Nan mai gari ya faɗa wa yaya buƙatar amincewar a maida aure. Zumbur ya miƙe, ba za ta yiwu ba. Akan me kuke playing ɗinmu? Ko don kun ga mahaifinmu ya rasu? To ni ne gatan Naziya, kuma na ce ni ce mahaifinta a yanzu. Idan har kuka ga ta koma gidan wannan yaron, to ita ta buƙaci hakan, amma ba za a ƙara wulaƙanta min ƴar uwa ba. Ya buga rigarsa zai fita. Inna ta miƙe za ta ci mai mutunci akan rashin kunyan da take ganin yayi. Mai gari ya dakatar da ita, ya je ya janyo hannun Yaya Hafiz ya zaunar da shi. Hafizu, ba za mu taɓa tursasa Naziya akan ta koma gidan Nura ba. Abunda kawai muke so shine kada wannan zumuncin namu ya lalace. Idan har ba su shirya kansu ba, zan turo Dr. Mustapha, yaron ƙanina, wataƙila su daidaita kansu. Bana son abunda zai sa zumuncin mu ya ɓaci. Maman Nura bata ji daɗin haɗin da mai gari yake shirin yi ba, tace insha Allahu ma za su daidaita kansu. Haka dai zaman ya kasance har guraren azahar. Suka kwashi jiki sai gidan su Sister Kadi. Mai gari ya sa aka kirawo masa Nura. Ba tare da ɓata lokaci ba ya zo. Ganin yadda ya zama lokaci ɗaya abun ya ba su mamaki da kuma tausayi. Jikinsu yayi la'asar. Maman Nura ta kalli autanta, ta ma manta da aika-aikar da yayi, ta taso ta riƙe shi tana tambayar lafiyar shi. Ran yayan Nura ya ɓaci yadda mamansu ta ruɗe ganin halin da ɗanta yake ciki. Ya daka mai tsawa haɗe da cewa, munafiki, wallahi mama ku kuke kula shi, iskancin nashi yayi yawa. Mama ta dallawa Abban Nihal harara ta zaunar da shi. Falon ya ɗau shiru, can mai gari ya fara yi wa Nura bayanin abunda suka sani. Hankalin Nura yayi mugun tashi da jin cewa ba su taɓa haɗa shimfiɗa ba, kuma bata da ciki, kenan ta zubar mai da ciki kenan. Cikin da ya ɗaura wa son duniya, cikin da yake tunanin shi zai taimaka masa wajen gyara auren su.
Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Yi mun murmushi.
Shinkin nan don Allah karki yo boya.